Assalamu alaikum, barkan ku zuwa wannan page namu. A cikin wannan bidiyon zan koya maka yadda zaka je ka creating Telegram channel da kuma wa'anne ka'idoji zaka bi domin ka samu monetization akan Telegram. Shin me ake nufi da monetization? Monetization dai, abin da ake nufi da monetization shine duk wata kafa ta sadarwa wacce zaka iya zuwa kana yin update ko kuma kana sanya bidiyo ko photo ko kuma wani rubutu, wanda wannan abubuwan da kake sanyawa za su kasance duk wanda ya kalla ko kuma duk wanda ya je interaction, kai kuma za a biya ka. Wannan shi ake kira da monetization a takaice. Idan kana so ka ƙara sanin full abubuwa abin da ya shafi monetization kuma, za ka iya zuwa ka je Google ko kuma YouTube, sai kai searching full in general akan monetization. Amma wannan shi dai ne in short. Duk abin za ka gano, sai dai ka ƙara samun wasu bayanai daga ciki. Don haka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin za ta koya maka yadda za ka creating Telegram channel da kuma me ake bukata a kafin ya kasance Telegram za su fara biyan ka. Da farko dai, bayan ka yi creating Telegram channel naka, abin da ake bukata kafin su fara biyan ka shine suna da buƙatar at least a ce kana da mutum koda 1,000 ne abin da ya sama. So in dai kana da mutum 1,000 kuma kana sanya content wanda kake samun engagement sosai da sauran. So kamar yadda nake gaya muku, yanzu zan buɗe Telegram nawa. A cikin wannan bidiyon zaka koyi yadda zaka buɗe Telegram channel, wanda wannan channel ɗin zai iya baka damar ka samu monetization idan har ka dage da aiki. So kafin in tafi ko ina, bari in shiga a cikin channel ɗina. Gashi nan da kuke gani, Kaita Online Tech. Ina shiga haka, za ku ga cewa nan cikin channel ɗina ne wanda ina da akalla 13,000 followers, gashi nan. So da kun taho nan za ku ga cewa ga wurin monetization nan, za ku ga balance, gashi nan, za ku ga alamar monetization sign, kuma za ku ga balance nan. So idan ka shiga nan wurin, za ka ga cewa akwai history na yanayin TON inda na tara ko kuma TON inda na yi withdrawal da sauransu. So za ku ga cewa gashi nan wurin, duk nan wurin history ne, TON ɗin da wato ne withdrawal da duk TON ɗin da ake tarawa a cikin nan wurin. Za ku ga cewa so monetization a Telegram is very real, wanda a nan wurin za ku gashi nan a rubuta monetization nan, statistic, duk wani abin da wato irin yanayin mutanen da suke shiga ko suna fita da komai da komai a cikin group ɗin duka za ka gani, da engagement ɗin da ake da komai da komai duka za ka gani a wurin. So idan kana so kai ma ka samu irin wannan, abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka fara creating na wato Telegram channel, ba Telegram group ba, Telegram channel. So ya za ka yi? Da farko za ka ga wani wuri nan inda na ɗan zagaye wata alama alama. In ka taɓa shi haka, kana taɓa shi haka, za ka ga ya kawo maka nan. Sai ka danna wannan wurin, gashi nan, create new channel ko kuma new channel. Sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi nan wurin, sai ka ba channel ɗinka suna. Alal misali, zan ba da suna na sabon channel ɗina Gidan AI. Wannan shine alal misali sabon AI, sabon channel ɗina da nake so in buɗe. A nan wurin kuma sai ka rubuta description, shin wannan channel ɗin da ka buɗe, me dalilin buɗe shi, ko kuma ka ɗan ba da ɗan labari kaɗan akan abin da zaka rinka yi a cikin shi. So zaka rubuta shi nan wurin duka yadda kake so zaka iya ka rubuta. Nan wurin kuma in ka taɓa, zai baka dama ka ɗauko hotonka ko kuma logo na wannan channel ɗin naka. Idan ma baka da shi, zaka iya ka ƙyale shi. Duk lokacin da ka haɗa logo ko kuma wani dai hoto, zaka iya kai adding wurin. So idan kai haka, kawai sai ka zo ka danna wannan wurin, gashi nan inda na zagaye, gashi nan. Kana dannawa za ka ga cewa gashi nan public channel ko private channel. So ka bar shi a public channel. Idan ka bar shi public channel can be found in search, anyone can join them. Private channel can only join by link. So dole sai ka bar shi wannan public din, tunda kai kana neman mutane ne, ko wani ya samu link din zai iya joining channel ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So sai aka ce nan wurin public. So idan na danna nan wurin haka, sai suka ce man "Choose a link for your public channel so that people can find it and search and share with others." So gashi nan wurin, a nan wurin gashi nan, sai in zo in gyara sunan abin ina, sai in sanya mashi alal misali a Gidan AI. Idan na sa Gidan AI, kan ga sun ce man "Sorry, this link is already taken." That means wani ya ɗauka. So sai in gyara shi, in maida shi haka, Gidan AI. So idan na maida shi haka, Gidan AI, za ku ga cewa babu wanda ya ɗauke shi. So zan maida nan capital letter, sai kuma nan small letter. So gaba ɗaya ma in na ga dama zan iya maida shi capital letter gaba ɗaya, tunda dai babu wani wanda ya ɗauke shi, gashi nan wurin. So zan maida shi capital letter. So kun gani yanzu available link, babu wanda ya ɗauke shi. So yanzu ina dannawa zai riga ya kasance wannan shine channel link ɗina. Duk in ne share mutum ya yi joining, zai kasance ya shiga ciki. So gashi nan, kawai zan danna wannan wurin. Ina danna nan wurin, za ku ga cewa shikenan, channel ya riga ya yi creating, amma ina da zero subscribers. So sai ka ɗauki ko mutum ɗaya ne ko mutum biyu daga cikin mutanen ka kai adding ciki. Alal misali, zan yi adding wannan.
So ina danna wannan haka, sai in danna go. Ya kasance da dole ko da mutum ɗaya ne ka yi adding a cikin group ɗin wa channel ɗin, kafin nan ne zai fara aiki. Yanzu shikenan, na riga na yi creating channel ɗina. Idan ina so in tura mutane su joining ɗina, gashi nan, kawai zan ɗauki wannan link ɗin. Ina ɗauka wannan link ɗin, zan iya tura shi a WhatsApp ne, a YouTube ne, a wato Facebook ne, duk inda na san cewa zan samu mutane zan tura shi. So a bayan kayi wannan, za ka ga akwai wurin subscribers nan, shine za ka rinka ganin yawan subscribers ɗinka. A nan wurin za ka ga an ce maka administrators, a nan an ce maka channel settings. Wannan administrators ɗin, wato mutum nawa ne kake tunanin za ka iya ka ba su damar za su iya controlling wannan channel ɗin, ko su posting cikin channel ɗin, ko kuma su rinka taya ka da sauran wasu ayyuka dai, amma akwai iya daidai permission ɗin za ka iya ka ba su. So wannan kenan. Idan ka dawo wannan wurin kuma, za ka ga cewa akwai wurin channel settings. Idan ka shiga wurin channel settings, a nan za ka ga menene abubuwan da kake so za ka iya ka saki wa'anda za a iya yi. A da farko za ka ga cewa akwai channel type, gashi nan shine public. Discussion baka yi adding ba, za ka sanya shine dan takaitaccen abu abin da ya shafi channel din. Sai nan kuma aka ce appearance, gashi nan level 1 plus, gashi nan gidan AI. Sai aka ce interaction, sorry, reaction, gashi nan all. Administrator, tunda kai kai ɗaya ne, in kana so in ka ƙara wani wanda zai iya posting ko wani abu, za ka ga administrator ya ƙaru. Subscribers, za ka ga kai kanka, sai kuma wanda muka yi adding. So a nan wurin in ka taho ƙasa, za ka ga akwai statistic, akwai recent action, akwai kuma affiliate program. So ga sunan abubuwa kala-kala ne a wurin. So yanzu nan abin da kawai kake so wanda ya kamata, sai ka tabbatar da cewa in kana da abubuwan da zaka rinka posting, shikenan ka ɗauki wannan link ɗin naka, sai ka je kai sharing ɗin shi a duk inda ka san cewa mutane za su iya su joining su shigo. Kai kuma sai ka rinka creating abu mai kyau. In rubutu za ka rinka yi, ka rinka yi rubutu. In za ka yi magana ne akan abin da ya shafi da AI, kamar dai ni yanda na sa gidan AI, so kai ma kana da tunanin wani can sunan abu wanda za ka je ka sanya. Wannan shi sunan wato sabon channel ɗina ne, gidan AI. Ku je ku yi following, sannan za ku samu link ɗin a ƙasa wani bidiyon, shi ma za ku je ku yi following. Duk abin da ya shafi AI da robot su za mu rinka tattaunawa a cikin wannan sabon channel ɗin da muka buɗe. So wannan ita ce hanyar da za ka buɗe channel a cikin Telegram. Sannan kuma idan ka zo kai samu subscribers suka kai darajar 1,000 a wannan wurin, so daga nan ka fara taka matakin da wato Telegram za su iya sanya maka talla a koda yaushe. Muddin ka ta kai 1,000 a nan kuma kana da engagement sosai, so insha Allahu ka fara taka matakin da Telegram za su iya sanya maka talla. Tun daga nan har ta hau har 5000, 10,000, so duka dai cikin wannan limit din, tun daga 1,000 abin da ya kai har 10,000, ka riga ka shiga cikin target din da Telegram za su iya sanya maka talla. So haka ake creating channel. Za ka iya kai creating, ka ci gaba da posting tun mutane ba sa shigowa, wata rana har za su kai ga mutane sun ma yi maka yawa, za ka kasa ba su amsa da sauran wasu abubuwa. Haka ake yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Kada ku manta ku share bidiyon, ku yi liking, ku yi comment domin mutane da dama su amfana. Mun gode.